Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Kabiru, kai maza ka kwashe kayan nan dan Alhaji zo sai i faɗa.
Kuma ai sai anya wasu daga ciki ma sun dan fara lalacewa.
Kai dai ba ka ina ruwanka, kayansa ne yadda yake ci a yawa.
Kai, kai, haba sarki, haba sarki, me haka, me zan gani? Wannan wani irin abu ne?
Me ya faru?
Baka ma san me ya faru ba. Na ce maka a nemo mutane su kwashe min kaya, sai a je a ɗauko min wannan abun?
Aikinsa ne, ɗan dako ne fa.
Haba sarki, kar ka sa saka ka a cikin mutanen da suke yi min zagon ƙasa. Duk kasuwan nan mutanen da suke ɗiba kaya a rasa wanda zai taɓa kayana sai wannan.
Alhaji, ka duba mutumin nan yana buƙatar taimako, dan an bashi yayi wannan ai ba matsala ba ne.
Taimako? Taimako wanda muke yi ya isa. Muna wa 'yan uwa da abokan arziki da mutanen kirki, amma kayana ne kar ka sake idan kana son mu zauna da kai, idan kana son mu zauna inuwa ɗaya da kai, kar ka ƙara sa wannan mutum ya taɓa min kayana.
Kaga sarki, ai kayan shi ne. Ka rabu da shi mu maida mar kayansa. In Allah ya daka rana ta faɗi, Allah ba zai hana wanda zai bani abin da zan ci.
Ayo, Allah ba na mutum ɗaya ba ne. Ko?
Mayar mar.
Yawwa.
Mayar masa.
Ina ruwana, ni na saka shi? Ai halin mutum jarinsa.
Mayar masa da kayan, mayar.
Kai, a nemo wani ya kwasa. Kuma sarki, zan gaya maka wani kashedi na farko na ƙarshe, kar a ƙara. Sannan waɗannan a ƙirga su, guda nawa ya taɓa?
12.
A ware su. Ba na son su taɓa min sauran kaya. Baƙar kadara ya zo ya saka min hannu a cikin kaya. Kar a zaba a shafa min abin da ba zan iya ɗauka ba. A zubar da su, a ware su.
Ba suna kai su gida ba su.
Rashi da samu na rabbi ne, ba na baban kowa ba.
Kin dawo? Ya makaranta?
Umma, kuka fa kike yi.
A'a, ba kuka nake yi ba. Me da yasa ni kuka ga ki a kusa da ni?
To ni Umma ina ta yi miki tambaya amma baki bani amsa ba. Kin manta ke da na zo shigowa gidan nan na ga kina kuka, kuma kin manta ke kika ce wanda yake ƙarya ba zai shiga aljanna ba?
Umaira, kamar dai kullum ba abin da muka girka a gidan nan, kuma har yanzu babanki bai dawo ba.
Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alim.
Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.
Ma ki daina damun kanki. Duk abin da ya faru a bisa ƙaddarar Ubangiji ne, ki daina damun kanki.
Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.
Ya na ganku haka cirko cirko?
Wallahi ni ma haka na dawo na ganta tana kuka, na tambaye ta ta min shiru, amma kai ka tambaye ta ko za ta gaya min.
Zuhura, yaya me yake faruwa na ganku haka? Ko har yanzu ba ku ci abincin ba ne?
Kamar da yadda ka sani, tun da ka fita ba abin da muka ci a gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu yanda za a yi, kuɗin jira ni da Allah ina zuwa.
Ina za ka je?
Umar.
Idan ka fita ka samu halak, ka kawo mana. Idan baka samu halak ba, ko da ƙwaya zira ne, kar ka mana haram.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin nemo halakan kan muku.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Alaikum salam.
An Musa. Ya gajiya?
Ai alhamdulillah.
Ya kasuwa?
Lafiya kalau.
Madalla.
Ya aka yi ne kwana biyu?
Wallahi kwana biyu na gaya masu hankali. Yanzu haka ma wallahi wata alfarma na zo nema wajen ka.
To na ɗauka ma 500 ita kawo mun, wace damuwa ce kuma ka zo min da ita?
Ba maganar 500 ba ce. Wallahi gidana ne ba abinci. Kuma ka tashi babu abin da za mu ci. Kuma na je kasuwa na buga na kaɗa, wallahi na rasa me zan samo mana mu ci ne da iyalina. Shine na zo don Allah ko gwangwanin gari biyu ne ka taimaka min. In je in kai wa yara su ɗan ci.
Maganar gaskiya ba zan ɓoye ma ba kai akwai matsala. Domin harkar kasuwancin nan ba kamar da ba ne. Kai gashi ba aiki kake ba, kila wakala kake. Gaskiya ba zan iya ba. Bashi in ta wasu 500 a tsakanina da kai, to sai ka biya sannan na baka wani.
Dan Allah Musa ka rufa min asiri. Na san akwai 500 ɗinka a kaina. Ko don albarkacin ƴar yarinya da take gidan nan, da Allah ka taimaka min.
Kaga kar ka haɗa da Allah ka cuce ni. Shikenan a zo a ɗa kwance uwa kwance. Gaskiya ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.
Kai ne nan baka shigo ciki ba kuma ka tsaya.
Wato akwai matsala ne abokina. Wallahi gidana ne tun safe babu abin da muka ci daga ni har iyalin. Kuma na je kasuwa na buga na buga, wallahi ban samu mana abin da za mu ci ba. Shine in ce bari in zo in sanar da kai.
Na sha gaya maka cewa duk lokacin da wani abu ya tunkaro ka makamancin irin wannan kar ka sanar da ni. Yanzu Kabiru, banda matarka mutum ya kirki ce, wallahi da tuni kun samu matsala.
Wato abokina na san da haka, amma nauyi ne bana so in riƙa ɗora ma. A ce duk sanda matsalar gidana ta taso kuma sai in zo in sauke ta a kanka.
Na wuce matsayin aboki a gurinka, kallon ka nake a matsayin amini, wani nauyi.
Babu komai, ka yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah.
Ba matsala, wannan ba zai gagara ba. Bari na shiga jiki na ɗan canza na fito sai mu je mu sanya za a yi.
Don uwarka kokowa kake da su. To nutsu mana.
Mada, dan Allah kaka kunna, dan Allah, dan Allah, kaka kunna, kada ka kunna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Allah mada, mada, dan Allah kaka kunna, mada, dan Allah kaka kunna, mada, mada, dan Allah kaka kunna, kai haƙuri, kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, mada.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Na yi Allah ya ciki.
Ki haƙuri mana. Ki haƙuri.
Ay, Allah
Ki haƙuri mana. Ki haƙuri. Ki haƙuri mana. Ki haƙuri mana. Sannu. Sannu, ki haƙuri.
Assalamu alaikum. Lafiya? Me ya same ta? Ciki. Ko asibiti za mu je?
Karewar karar sigari daidai yake da karewar rayuwarka. Idan kana da wasiyar da za ka bayar, ka bayar tun kafin Mada ya zartar da hukuncin da zai tar a kanka.
Kai haƙuri Mada, aka sai aka samu, ban san kai aka shirya maka da zarewa.
Ba a cin amana cikin rashin sani. Kowa ga ya ci amana, to ɗabi'arsa ce ta gaskiya. Ni kuma ba na yafe mace amana. Ƙoƙari nake in tura shi can inda ba a cin amana. Baka san Mada ba ko? Har za a haɗa baki da kai a ci amanar Mada? Ka san Mada? Ka san Mada? Baka san Mada ba?
Yanzu dai ba jin komai ko?
Mama, ki taho mu ci abincin.
A'a, ki ci wannan naki ne ke kaɗai, kin gana wana har da na Abba ma.
Abba, kai ma ka taho mu ci.
A'a mama na. Kin ga ke daga makaranta kike ko? Kuma a makaranta kin ga ana jin yunwa ko ba gaba? Ki fara cin naki ki koshi, mu ma sai mu ci daga bakin ji. Ga ruwa ki sha mama na. Madalla.
Haba Kabir, ka duba halin da yarinyar nan take ciki. Yanzu inda a ce ban yi sauri na zo ba, da me kake tunanin zai faru? Wai ina za mu kai rayuwa ne?
Abokina, kamar yadda na maka alƙawari, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Kawai dai ina tabbatar maka da cewa Allah ya sa ka samu matar kirki. Dan inda ba ita bace, da tuni an samu matsala. Ke kuma abin da nake so na gaya miki shine ki ci gaba da haƙuri. Shi aure ibada ne, za kuma ki tadda ladan a gaba.
Mun gode sosai Yasir. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba abin da za ki gode min ba ne, wani abu ne wanda ya zama wajibi a kaina. Sannan ina so duk lokacin da wata matsala ta samu, ki ƙoƙarin sanar da ni.
Wato ni an cire ni daga ciki kenan ko?
Wa yake ta kai? A'a, kaga malam, kai wa yake ta kai, ni zan tafi.
To. Mu je raka ka.
Ka raka ni ina? Haba malam, sai ka ce ba ɗan garin ba ne ni zuwa ne. Kai dai ka zauna ka ci abinci.
Abokina, godiya nake.
Ba komai.
Allah saka da alkhairi, nagode. Saka da alkhairi, nagode.
Gaskiya abokinka na yana da kirki sosai.
Ai in dai Yasir ne kaɗan ma kika gani. Shi ba shi da wata buƙata kamar in ina da matsala in je in kamar ita. Inda a ce zan biya ta shi gaba ɗaya matsalolinmu na gidan nan shi zan tattare in kawo. Sai ka ce shi ɗin wani mai kuɗi ne.
Kawai dai ƙarfin hali ne. Allah dai ƙara mara arziki.
Eh, haka ne, gaskiyar magana kan Yasir mutumin girki ne. Ina ga fa ya kamata mu ma mu kwashi girkin nan ko?
Ai dama yunwa nake.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba.
Shi ne kawai za ki zo ki wuce ko duba ni ba za ki ba. Za ki tafiyanki bayan kin san dole sai na jira ki a can masoyiya.
Ai idan kurciya na saka, kwai za ta yi.
Allah malama, to ai ni ba na gane irin wannan maganganun naki, duk da dai ina tsintan kaɗan kaɗan, amma ɗan fassarar me kike nufi mana?
To ai soyayya ba ta yiwuwa da mutum ɗaya. Haka kuma ganga ɗaya ba ta amo. Yadda soyayyar ka da tawa ita ta haɗu ta ba da soyayyar mu kuma har muka zama masoya.
Woohoo! Allah sai ni mada na Malika.
Ka gani ko kaga abin da yake haɗan da kai, to me kuma na ihu?
To me dai? Farin ciki ne fa. Wani ma idan ya same shi kuka yake yi. Kin san Allah Malika, ke ta daban ce a duniya. Duk wanda ya same ki ko durin uwa. Wallahi ya gama dace. Shi yasa kika ga nake mugun nacewa a kanki. Domin na san kin haɗu Malika ta, Malika ta.
To na ji kana so na. Amma idan kana so na dole sai ka daina yin dukkan waɗannan abubuwan da kake. Gidanmu ba za su yarda su baka aure na irin wannan yanayin da kake ciki ba Mada. Gaba ɗaya gidanmu ba sa son alaƙa ta da kai.
To ni na ruwana. Ba dai kina so na ba, ni ma ina son ki. To me sauran Malika?
Aurenmu ne ya rage Mada. Menene ribar soyayya babu aure? Babu ita, ban ga amfaninta ba.
Kin san Allah Malika, ina mugun son ki a cikin zuciyata. Duk wanda ya ce ya shiga tsakanin soyayyarmu da ke ko, na rantse da Allah ko in ba zan kashe shi ba. Ke kin sani.
Ke Malika, me yake yi a nan gurin? Baki san cewa doka ne tsayawa da uniform bayan an tashi daga makaranta ba?
Na sani ya sai ka yi haƙuri don Allah.
To raini ne ya sa hakan?
Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ma da ka yi haƙuri ka bar shi. Malamina ne da yake bani ilimin zamantakewar rayuwar da zan yi da kai. Don Allah ka taɓa shi ko don darajar soyayyar mu.
To shi bai san darajar mutane ba ne? Kai, mutum fa da daraja, ka gane ko? Wai me ma aka ce ne? Ba an ce amfanin ilimi aiki da shi ba? Kenan kai ba za ka yi amfani da naka ba?
Madam, zan tafi, amma ka sani duk abin da ya samu malamina, idan na tafi na tafi kenan, ko da haka zai zama sanadiyar rayuwata.
To ware mana don uwarka, ware daga nan.
Na yi mamaki. Kuka bari wannan lalataccen yaron ya shiga zuciyar ƙanwarku.
To ainihin ita ce ma take matuƙar bani mamaki. Saboda na rasa ya aka yi take son shi.
To gaskiya sai kun yi da gaske, saboda mutum ne mai hatsari, ni kaina ya kusa ya hallaka ni.
Eh?
Kwarai kuwa.
Halaka ka fa kace?
Wannan ba wai ba ne, saboda da ba dan Malika ba, da tuni wani labarin ake ba wannan ba.
Umma! Umma! Umma!
Ha! Lafiya Jafar kake kulla min kira haka?
Umma, ina Malika?
Me ya faru? Ka faɗa min mana me ya faru kake neman ta? To na aike ta kasuwa.
Lafiya lau yaya.
Ya komai?
Alhamdulillah.
Ya aka yi? Kin zo siyan kayan miya ne?
I wallahi.
Ki ce yau za mu sha miya mai daɗi kenan.
To ai da ke ba ma ni nake girkin ba, Umma ce take yi. Ka san mu ma duk daga gurinta muke koya.
Tun da muke da ke ban taɓa samun dama irin ta yau ba. Kuma na yi alƙawari duk ranar da na samu dama irin ta yau, to ranar zan cire kunya. Na yi alƙawari. Na daɗe ina son ki.
Gaskiya ka yi haƙuri yaya Yasir, saboda wallahi akwai wanda muka riga muka tsaida magana da shi.
Shikenan, babu komai. Na ji daɗi da kika fito kika gaya min gaskiya.
To shikenan, na gode.
Ki gaida Umma.
Umma. Malika tana nema ta jawo masifar da zai jefa mu a cikin tsaka mai wuya.
Ka san me kake cewa ku Jafar? Me yadda ta aikata kake faɗan haka?
Yau ga ta nan ma ta dawo. Sai ka maimaita abin da ka faɗa yanzu a gabanta.
Mun raba ki da wannan ɗan iskan, ɗan daban, amma kin ƙi ki ji. Ko so kike sai kin zubar mana da mutunci ne?
Wai kawai ya ga maka cewa ma ya ganta da shi?
Umma, ya sayyidinsu ne ya gansu. Da ya masa magana ya so ya ci masa mutunci saboda shi ba ɗan gidan mutunci ba ne.
Auta, kar ki jefa kanki a cikin abin da zai dame ki da ke da ƴan uwanki. Ya kamata ki rabu da yaron nan.
Umma, Umma, kin san ba na tsallake maganar ki, amma soyayya ta da Mada, Umma, kaddara ce. Ni na san cewa insha Allah Umma zai daina abin da yake yi.
Kin ji ko? Kin ji ko, Umma? To shikenan, ni zan je na same shi. Na ja masa kunne na ƙarshe, idan ya ƙi kuma zan ɗauki ƙwarin mataki a kan shi.
Yaya, don Allah ga Umma ki mishi magana, yaya ka yi haƙuri.
To ba, wa nake gani kamar Mada?
Ashe ma ka san ni kenan ko?
To wa kake nema?
Wanka na zo. Kai! Ya nake ma magana kake wani dariya ne eh?
Lafiya?
Ka taɓa ganin lafiya ta kawo ni guri? Gai ne kana so kai shuka a gonar da ba taka ba, ka gane? Wannan yarinyar da na ganka da ita a kasuwa, me ya alaƙa da ita ne eh?
Wai Karima?
Karimar fa.
Kai kaman kanwa take a gare ni.
Kanwa? To bara ka ji in ga ma daga yau. Ko ƴarka ce na ma iyaka da ita, na rantse da Allah kar ƙara ganin ka da ita, ka gane ko?
To kana ganin zaka iya datse alakar da ke tsakanin ɗan uwa da ƴar uwa?
Kai! Taddurun kwa. Na datse tsakanin ɗa da uwa ma, na datse tsakanin uba da ɗa. Bale wani ɗan uwan banza.
Ina za ki ne kuma ga kina faman kuka?
Umma, gun Mada zani.
Wai ke wace irin yarinya ce da ba kya jin magana ne wai? Yaron nan da kowa ke la'antarsa a garin nan ba mai ƙaunar shi, amma kullum kina bibiyarsa sai ka ce shine autan maza?
Umma, ba maganar soyayya ake ba yanzu, maganar ceton rai ake. Umma, wallahi Mada zai iya yi wa yaya komai don ban san waye shi ba. Umma, wallahi Mada a shirye yake da ya komai a kaina. Umma, don Allah ki bar ni in je. Wallahi ni kaɗai ce kawai zan iya dakatar da shi.
Kai Mada! Kai Mada! Na zo ne maka kashedi ne akan kanwata. Domin kai baka da darajar da zaka kalle ta kace kana son ta. Ba mu yi wa Allah laifin komai ba da zai haɗa mu da kai a matsayin siriki. Daga yau, kar ka ƙara tare ta da maganar soyayya. Idan ba haka ba kuma sai mun ɗauko ƙwarin mataki a kanka.
Kai! Kana kallo na kana gaggayen magana sai ka ce wa duniyan a hannunka take. Kai baka san mutuncin ɗan adam ba ne? Ya kamata idan kana magana da Mada ka rinka tausasa kalamanka, ka gane ko?
Kowane mutum akwai yadda ya kamata a yi magana da shi. Ka daina ɓata lokacinka. Kana ɗaukan kanka a matsayin mutum mai mutunci. Ba ka da mutuncin da za ka kalli kanka a matsayin mutum mai mutunci.
Ka faɗi gaskiya, Mada bai da mutunci. Yanzu zan nuna maka ƙarfin iko na Mada. Baka san Mada ba. Zan nuna ma ƙarfin ikon Mada.
Malika, kuka fa kike yi.
Dan ka kashe shi ban ga daina wannan hawayen tawa ba. Shine komai nawa, shine gatana. Tun bayan mutuwar mahaifinmu, shine ya zama to gatanmu. Yayana kenan.
Yayanki ne shi ɗin? Dakata Malika. Baran so in dinga ganin kina kuka ba, kin gane? Ban taɓa cire ƙarfe ban buga ba. Amma yau zan ɗaga mar ƙafa sabida ki. Kin san me nake so da ke? Ki ce mar na tsane shi. In muka haɗu da shi ko? Buga mishi wuƙa.
Yaya. Ka yi haƙuri.
Yawwa, Umma, wai in ji malamin mu wai ya ce wai mu kai kuɗin makaranta, idan ban kai ba wai za a koro ni.
Kar ki damu ƴata, insha Allah ku za a biya. Allah na sane da mu.
Haka dama malamin mu ya ce duk wanda ya yi haƙuri Allah zai isan mai.
Haka ne Humaira. Na gode wa Allah da Allah bani ƴa mai tawakkali. Ke ce ƙaramar mu a gidan nan kuma ke ce babbar mu Humaira. Insha Allah ma za a biya.
Na san ba za ki ji daɗin abin da ya faru ba. To amma ba yadda zan yi ne Umma. Ba yadda na iya. Ba ni na sa wa kaina soyayyarsa ba Umma. Na yi na yi na cire soyayyarsa a raina na kasa Umma, abin ya ci tura.
Gaskiya ne yana son ki. Mahaukacin so yake miki. Amma sai dai kwata-kwata ɗabi'arki da tashi ba iri ɗaya ba ce.
Malika, ya kamata ki tsaya ki natsu, ki yi wa kanki zaɓin miji na gari. Saboda kin ga a zamantakewa ta aure mu iyayenki ne, ba mu za mu zauna miki a aure ba. Amma mu a matsayinmu na iyaye sai dai mu baki shawara mu ɗora ki akan hanya abin da ya dace da ke.
Gaskiya nake gaya miki, ki tsaya ki yi tunani. Saboda shi mutum ne wanda ya tara abokanan gaba da yawa, ya kashe mutane da dama, ya yi wa waɗansu rauni. Mutane da yawa suna neman shi ne domin su ɗauki fansa a kansa. Ina jiye miki ta yadda za ki tsinci kanki a matsayin mai ta gaba a yayin da kike amarya.
Yaya, kowane mutum rayuwarsa ba a hannunsa take ba. Ina da tabbacin Mada zai iya canzawa a kowane irin lokaci yaya.
Shiryarsa ba zai rage ruruwar wutar da ke cikin zuciyar waɗanda ya zalunta ba. Ba su da wani buri illa su ga sun ɗau fansa a kansa sun kawo ƙarshen rayuwarsa.
Yaya, ina son shi sosai, ba zan iya rabuwa da shi ba. Yaya, kawai ku taya ni da addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, muna lafiya?
Lafiya lau.
Ya ɗalibai?
Allah alhamdulillah.
Masha Allah. Sunana Kabir, ni ne baban Umaira.
Allah sarki, to a ziyara aka kawo mana ne ko kuwa akwai wata matsala ne?
Eh to, kusan ziyara ce a Umaira tana ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ce su daina zuwa makarantar nan. Shine na zo na ji ko da yanda za a yi.
A ba kai kaɗai ba ne ba. Hukumar makarantar ce ta yanke shawarar cewa duk yaron da bai biya kuɗin makaranta ba, a dakatar da shi a gida har sai lokacin da ya biya tukunna ya ci gaba da zuwa.
To amma yanzu akaramakalla babu wani taimako da za a yi min akan haka?
Eh, gaskiya babu wani taimako da za a iya yi ma, sai dai saboda ba laifinmu ba ne ba, laifin hukumar makaranta.
To akaramakalla, na gode sosai.
Na gode Amma Sai an jima.
Sai Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa asiri.
Yar aljanna sanninki.
Yasir kenan, in dai bai yin aure na ai da kuma mata da yawa a gabana.
Ke, ki san me yake faɗa kuwa? To wallahi ko a wancan zamanin abu ne mai matuƙar wahala a samu mace kamar ki.
Gashi ka zo mutumin naka baya nan.
Wannan ba na abu ne, ai tunda na same ki kamar na same shi. Dama na ce bari na leƙo ku ne sakamakon tattaunawar da muka yi da ku. Na ce bari na biyo na ji ko akwai wani matsala.
Mun gode Yasir, Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa. Ba abin godiya ba ne, ni zan tafi, amma da Allah idan akwai wata matsala ki ƙoƙarin sanar da ni.
Me yake faruwa ne haka?
Wani abu ne ke bani mamaki.
Wani abu ne ke baka mamaki, Kabir?
Ke yake bani mamaki, Zuhra. Abin da na gani ya girgiza ni matuƙa. Ban taɓa tunanin haka da gare ki ba.
Wani abu ne maka haka da har zai girgiza ka, Kabir?
Shin Zuhra, ashe kina da ikon tsayawa da wani namiji a waje wanda ba muharramin ki ba? Gaskiya kin bani mamaki Zuhra, na yi mamaki matuƙa da gaske. Ban taɓa tunanin haka da gare ki ba.
Ne haka, har yanzu baka daina sha ba ko?
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Na yi farin ciki da ƙara ganin ki. Na yi tunanin kin tafi kenan har abada ba zan ƙara ganin ki ba. Har na fara tunanin irin mutuwan da ya kamata na yi.
Bai kamata ka rinƙa irin wannan tunanin ba. Ka san cewa ina son ka. Amma bai kamata ka rinƙa yawan ɗaukan zafi a kaina ba, Mada. Faɗa da kisa ba shi zai tabbatar min da cewa kana so na ba. Kai a tunaninka abin da kake shi zai sa dangina su baka aure na? Kana tunanin cewa idan ka aure ni iyayena za su samu kwanciyar hankali? Haba Mada, bai kamata ka rinƙa yin irin abubuwan nan da kake yi ba. Ya kamata ka canza rayuwa.
Na rage abubuwa da yawa saboda ki. Na daina abubuwa da yawa saboda ki. Duk sanda na ganki wani ɗa namiji, zuciyata ta fasa take yi. Ina gagar sarrafa kaina. Ina faɗa cikin wani ne tashin hankali. Shin hakan ba so ba ne?
Na sani, amma dai dole sai ka canza rayuwa. Wannan umarni nake baka ba shawara ba.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Wani irin magana kake haka, Kabir? Shin zargina kake da wani ne ko yaya?
Shin wanda ya bar ƙofar gidan nan yanzu, ƙaninki ne shi ko yayanki ne?
Abokinka Yasir ne fa zo neman ka. Kada idanunka su rufe mana, Kabir.
Shin idan idanuna sun rufe zan gan ku ne? Ko kuma kina tunanin cewa ban ga wasa da dariya da raha da kuke ba? Shin kina tunanin zuciyata za ta iya ɗaukan haka? Hakan shi ne kishi a wurinki? Ko kuma ƙauna ce haka in ni shiru na ƙyale wannan abubuwan suna faruwa ni kuma kawai na yi shiru? Shin bani da zuciya ne zan zuba muku ido kuna irin wannan abubuwan?
Kada ka manta fa, zargi a aure abu ne mai sarƙaƙiya, Kabir.
Umma, zan da aiki.
Yau kin fito?
Eh, zan tafi Islamiyya.
To Malika, na san idan kin fita yanzu za ku haɗu da shi. Don haka idan kun haɗu ki ce lallai ya zo, ina son ganin shi. Saboda duk wannan maganganun fa da ake ni ban taɓa ganin shi ba. Kar ki samu damuwa, magana ce nake so za mu yi da shi.
To Umma, insha Allah zan faɗa mishi.
To sai kin dawo.
Ina zaki?
Zan tafi inda ba a zargina da komai, Kabir.
Wai Zuhura, me kike nufi ne?
Amma dai ka san ba a titi ka ɗauko ni ba ko, Kabir? Zan tafi wurin iyayena waɗanda ba sa zargina da komai.
Dakata. Kar ki fita. In kuma har kika sa kafa kika fita da gidan nan, kin san ni kuma kin san me zan yi akai.
Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba, zaman salama.
Mamaki, Kabir. Ban taɓa tunanin wannan mummunan zargin daga gare ka ba. Ashe yadda da kai akwai wanda za ka janye ta a kaina, Kabir?
Yardar da na yi miki a baya, na miki ne bisa nagartarki da amincinki. Ni kaina ban taɓa tunanin za ki ƙetare iyakarki haka ba.
Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba, zaman salama ya fi zama da hantara kullum.
Dama baka yarda da abokinka ba, ka gabatar da shi ga iyalinka? Abokinka amininka da yake ƙaunarka shi kake zargi? Matarka ta aure, wacce kuka yi auren soyayya ita kake zargi, Kabir?
Zuhura, da ma daina kukan nan kika yi, kika faɗa min gaskiyar abin da yake tsakaninku da shi. Don ina ga hakan shi ne zai samar miki sassauci a zuciyarki.
Ba na buƙatar wata sassauci daga gare ka, Kabir. Dama ka ce min in na fita za ka aiwatar da wani ƙuduri a cikin ranka, saboda haka ka aiwatar kawai, Kabir.
Abinda duk yi dole za a yi maka
Zuhura. Kar ki fita da gidan nan.
Kowa da rana ta sa kare ya sa
Zuhura! Zuhura! Kar ki fita.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba, na dawo.
Yawa mama na. Sannu ko ya makaranta?
Lafiya ƙalau. Abba, ina mama na? Abba, na ji ka yi shiru, ko tana cikin ɗaki?
A'a, mamanki a ta je gidan gwaggo ne.
To ni ma gaskiya sai ka kai ni.
To, yanzu kin ga yanzu kika dawo daga makaranta. Ki shiga ki cire uniform ɗinki. Ki ci abinci sai in ɗauke ki in kai ki, kin ji? Yawa mama na.
Ko zan halaka ke nake so.
Yau shi ake fara koya min karatun ne. A dariya ma na baki, ko ba kya so in shiri ne ni?
Ai idan rana ta fito, za ta so a ce wata na tare da ita. Idan akwai wanda yake son shiryan Mada, ai ya biyo bayan Malika.
A da bakin kike faɗan haka? Ban taɓa jin kin kira sunan nan ba tun da nake da ke.
Wai dai kafin a shuɗe wannan suna daga duniyar nan tamu, ni ma na ɗanɗana.
To, gaskiya kin ɗana. Lafiya kuma na ga kin ɓata rai?
Mada, wata guguwa ce ta taso mu, wato babu wacce zai iya kashe guguwar nan idan ba kai ba. Guguwa ce da za ta iya haɗiye mu kuma ta haɗiye soyayyar mu.
Kai, wannan wace irin guguwa ce haka? Zan iya tankarar mutuwa a kanki akan soyayyarki. Me yake faruwa? Gaya mun, wa yake so ya katse min hanzari a kanki?
Mada, Umma ce take son ganin ka. Na yi farin ciki, amma kuma sai dai ina jin gabana na faɗuwa.
Umma, me yasa gaban naki yake faɗuwa?
Mada, Umma mace ce mai haƙuri, mai kuma bin abu sannu-sannu. Amma sai dai idan ta yanke shawara, ya zauna kenan. Ina tsoron hukuncin da Umma za ta yanke a kanka, Mada.
Kin ga, kar ki damu. Ba tana son gani na ba? Zan je komai zai daidaita, ba damuwa.
Mada, ka kula sosai, kada ka manta da mahaifiyata za ta yi magana. Don Allah na roƙe ka, Mada. Ba abubuwan nan a sannu. Idan za ka je gurin Umma, kada ka bari wani abu ya ɓata maka rai da za ka yi wani abu.
Don Allah na roƙe ka, mahaifiyata ce. Duk hukuncin da ta yanke a kaina shi zai zauna. Na roƙe ka, Mada.
Haba masoyiya, ba dai mahaifiyarki ba ce ba? Ba zan miki yawa ba ai, mu je kawai, zan je gidan ai.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba.
Kabiru, lafiya duk na ga hankalinka a tashi?
Wato wata magana da zo da ita mai nauyin gaske, wanda ban san yadda za ka ɗauki wannan maganar ba.
Kar ka damu, ko menene ka gaya min, ni kuma na yi maka alƙawari zan fahimce ka.
Shikenan. Akwai wani lokaci na dawo daga kasuwa, na shawo kwana kenan, sai na ganka da iyalina. Kuna fuskantar juna kuna wasa da dariya. Wannan dalili shi ne ya sa na ji zarginka a cikin zuciyata. Amma fa ka yi haƙuri. Hakan ka ɗauke shi a matsayin sharrin shaiɗan. Ba wai ina nufin na zarge ka ba ne, sharrin shaiɗan ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da ka gaya min ba zan ɓoye maka ba. A cikin raina ban ji daɗi ba. Haka ya nuna min cewa kenan kana ji a ranka kamar babu amana tsakanina da kai.
To, wannan dalilin da ya sa na shiga cikin gida har muka samu saɓani da ita akan wannan dalili. Yanzu haka zancen da nake ma tana gidansu. Yanzu to abin da nake so shine da Allah ka shirya mu je ka raka ni mu yo bikon matata.
Shikenan, ni ta ɓangare na ya wuce, amma abin da nake so da kai, Allah ya sa ita ɗin idan mun je za ta fahimce mu.
To dalilin da ya sa dama na ce bari in zo mu tafi da kai, wataƙil in muka haɗu ni da kai muka ba su haƙuri da ita da iyayenta su yadda a damun da matar.
Ya sunanka ne?
Ni sunana Zuhairu, Hajiya.
To me sana'arka?
Sana'ana wani lokaci nakan ɗan yin gwangwan.
Na ce iyayenka ku suna da rai?
Lafiya kuwa?
Don Allah ku yi haƙuri mu ɗan bar maganan nan haka, don ba zan iya ci gaba da ita ba. Ku yi haƙuri, kun ji?
A gaskiya baka kyauta ba. A matsayinku na zamanku da Zuhura, bai kamata kana zarginta da irin wannan ba. Yanzu idan ta koma, duk ran da ta yi wani abu, za ka yi ta kallonta da wannan abin. Bai kamata kuma kana yin haka ba.
Hajiya, yi haƙuri. Tunda aka ɗaura mana aure da Zuhura, ko ƙararta ban taɓa kawo gidan nan ba. Ina son a ɗauki wannan abin a matsayin sharrin shaiɗan kawai.
Ba wani sharrin shaiɗan. Ka jima kana wannan zargin a ranka. Yanzu ne kawai ka bayyana ya fito fili.
Yi min shiru, an yi magana da ke ne?
Haka ne Umma, a yi haƙuri, a ƙara ba mu uzuri a karo na farko, tunda wannan abun bai taɓa faruwa ba. A yi haƙuri mama.
Shi kenan, kai mutumin kirki ne, amma ya kamata ka danga masa faɗa. Bai kamata yana yin haka ba. Ke ki yi haƙuri, ki koma gidan mijinki. Domin in kika rabu da shi, ba za ki taɓa samun miji irinsa ba. Kina ji ko? Kai kuma in ka koma, gobe ina so in ganka.
To Allah ya kai mu.
Oga, wai me ke faruwa nake ganin ka a cikin damuwa ne? Hatta kai ta kawo hawaye na zuba a cikin idanuwanka, oga. Oga, zubar hawaye a idanuwanka tamkar zubar jini ne a doron duniya baki ɗaya. Waye ajalinsa yake kiransa? Eh oga.
Bola, taban da ke cikin zuciyata aka fama min. Daga lokacin da na rasa iyayena da ƙanwata abin alfaharina, na yi kuka. A tunanina na gama kuka a duniya. Amma bayan haɗuwata da Malika, sai na manta da komai. Malika ta zama farin ciki a tattare da ni. Ta sa na manta da duk wani damuwan da ke cikin zuciyata.
Ina alfahari da rayuwata da ita. Na manta da komai da ya faru a kaina saboda ita. Amma ita ma yanzu tana ƙoƙarin kuɓuce min Bola. Tana so ta kuɓuce min.
Oga, me zai hana a ɗauko ta ku koma can wani guri ku yi rayuwa ba tare da kowa ya sani ba?
Kai Bola! Dakata. Darajar Malika ya wuce haka a gurina. Ba irin wannan rayuwar nake so in yi da ita ba. Domin Malika gold ce a gurina.
Samari daga ina? Don ban shaida ka ba.
Baba, ni ɗan gidan marigayi Malam Atta ne.
To, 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 kai ɗansa ne?
Ƙwarai ko, ni ne babban ɗansa.
Ikon Allah. Bismillah, samu waje ka zauna. Samari, me ke tafa da kai?
Dama na ji an ce kana da alaƙa da Uzairu, shi yasa na zo. Baba, ya na ga hankalinka ya tashi?
In ce da wani abu ya haɗa ku da shi ba ko? Baka bani an san tambayar da na maka ba.
Dama ƙanwata yake so, shi yasa na zo. Kuma an ce a wajenka ne kawai zan samu cikakken tarihinsa.
Kana magana kan Malika kenan.
Ƙwarai kuwa. Baba, ya na ga hankalinka ya tashi sosai haka? Me yake faruwa?
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Masu zafin rai ba su daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarumta, wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo, so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alam. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.